A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin saurayi. Amma saurayin wanda yake watan kamar kyakkyawan saurayi wanda yake kuma yana da alaƙa da shiga ta zamani. Idan muka yi babi muka samu akwai wani babi da yake da alaƙa da shi amma yana da ɗan bambanci ko da kaɗan ne, to mukan so mu yi bayani don a gane akwai bambanci tsakanin wani babi da muka kawo ko kuma wani bidiyo da muka yi fassarar mafarki a kansa. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 271, yake cewa lallai shi mafarkin saurayi yana nuna cewa akwai rabo da karɓuwa da kuma watan intisar, watan taimako a bisa gaban maƙiya. Sannan an kawo ƙissa ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya karya gumaka a lokacin kuma yana saurayi. Ka gani? Sai ya zamanto ayoyin Ƙur'ani sun zo a cikin suratul Anbiya aya ta 60, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, suke cewa mun ji wani wanda saurayi ne ana ce masa Ibrahim, yana cewa, ma'ana yana aibata wannan gumakan namu, yana cewa kaza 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 bai dace ba. To ta nan ne suke fassara cewa idan mutum ya mafarkin ya ga saurayi ko ya zama saurayi, to abin mamaki zai zama mai samun rinjaye a bisa maƙiyansa, zai samu rinjaye akan maƙiyansa, wallahu a'lam.